Ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 19 da kuma 22.
Ka misali.
Mai sauraro, barkanmu da hantsi da fatan mun wayi gari lafiya. Ga kanin labaran da muke ɗauke da su. An samu ɓullar wata ƙungiyar 'yan ta'adda mai alaƙa da Boko Haram da ke kai hare-hare wasu yankunan jihar Kwara. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce dakatar da tallafin da Amurka ta yi zai haifar da koma baya ga ayyukan jin kai a duniya. Hakanan za ku ji cewa yau ce ranar da mabiya addinin Kirista ke gudanar da bikin Ista ta bana. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. A Najeriya, mazauna ƙauyukan ƙananan hukumomin Kaima da Burintin da ke jihar Kwara masu makwabtaka da dajin shaƙatawa na Kainji National Park wanda ke jihar Neja sun nemi agajin gaggawa daga gwamnati da jami'an tsaro sakamakon hare-haren da wata sabuwar ƙungiyar 'yan ta'adda mai alaƙa da Boko Haram ta ɓulla ke kai musu. Ismail Karatu Abdullahi na ɗauke da ci gaban labarin.
Neman ɗauki da mazauna yankin suka yi ya biyo bayan sakin wani naɗaɗɗen sautin murya da aka juyo wani da ya gabatar da kansa a matsayin shugaban 'yan ta'addan, Malam Mahmuda, na yin kakkausan gargaɗi ga 'yan banga da mutanen yankin tare da ikirarin zaman lafiya ya ƙare a tsakanin su tunda suka haɗa baki da jami'an tsaro suna yaƙan su. Wani mazauni ɗaya daga cikin ƙauyukan da maharan suka yi barazanar kai sabbin hare-hare ya bayyana min halin da suke ciki a yanzu.
Ga mu nan dai muna nan dai muna cikin tsoro yanzu. Abinda suke so yanzu sun ke ai mu ba gona mu yanzu, mun daina zuwa gona ya kai sati 3 yanzu. Mu matasan gari da banga na shine mun ka tashi yanzu, muna nan ba dare ba rana, muna nan muna tsare garin mu.
Shi ma wannan malami da ya nemi a kai musu ɗauki ya ce akwai buƙatar a kafa manyan sansanin sojoji a yankin.
Haka mun fi so, kuma dajin da suna cikin nan ya kamata a sai an jan sa sojoji wurin nan su ta mu.
Dan majalisar dokokin jihar Kwara da ke wakiltar mazaɓar Kayama, Honorable Sa'idu Baba Ahmed, yayin tabbatar min da bullar 'yan ta'addan a yankin, ga abin da ya ce.
Wajen I can say 80% is my constituency, don is Kayama local government inda ainihin suke yanzu. So ba ma state government ba, federal government ne ya fara ɗauka mataki da kuma har yanzu ma suna nan suna ɗauka.
Tuni dai rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Kwara cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Lahadi ta karyata batun bullar waɗannan 'yan ta'adda a yankin. Ismail Karatu Abdullahi, Abuja, RFI Hausa.
Gwamnatin jihar Benue da ke Najeriya ta ce akalla mutane 56 ne suka rasa rayukansu a wani ƙazamin hari da wasu 'yan bindiga suka kai jihar. Hadimin gwamnan wajen hulɗa da kafafen yada labarai Solomon ne ya tabbatar da adadin a lokacin zantawarsa da kamfanin dillancin labaran Faransa AFP. Sidi ya ce akwai yiwuwar adadin waɗanda suka mutu a harin na daren ranar Alhamis zuwa wayewar garin Juma'a ya ƙaru, sannan kuma ya ce an ƙara turawa da jami'an tsaro yankin da tabbatar da zaman lafiya. To duk da daga Najeriya, hukumar bada agajin gaggawa ta ƙasar NEMA ta tabbatar da mutuwar mutum biyar sanadiyar rubtawar wani bene mai hawa uku da aka samu a jihar Legas. Babban jami'in hukumar da ke kula da shiya kudu maso yammacin ƙasar, Ibrahim Faniloye, ya ce sun samu nasarar kuɓutar da mutum 20 daga cikin waɗanda barabuzan gini suka danne. Ƙasar Algeria ta koro ɗaruruwan baƙin haure 'yan ƙasashen kudu da Sahara zuwa garin Assamaka da ke kan iyakarta da jamhuriyar Nijar. Wannan ne dai adadi mafi yawa da baƙin haure da ke ƙasar ta taso ƙeyarsu cikin sama da wata guda. To a Chad kuwa, hukumomin ƙasar ne suka ƙaddamar da farautar sama da fursunoni 100 da suka tsere daga gidan yarin Mungo mai matuƙar tsaro da ke tsakiyar ƙasar a cikin daren Juma'a wayewar garin safiyar Asabar da ta gabata. Umar Sani ya haɗa mana rahoto a kai.
Rahotannin farko sun bayyana ne wajajen ƙarfe 9 na daren Juma'ar da ta gabata lokacin da fursunonin suka farwa ofishin mai kula da gidan yarin tare da wawushe tarin makamai da ke a wurin, kamar yadda wata majiya kwakwara ta tabbatar wa kamfanin dillancin labaran Faransa AFP. An fuskanci musayar wuta tsakanin jami'an da ke gadin gidan yarin da masu bore kafin daga bisani a an karar da gwamnan lardin wanda ya isa a wurin da lamarin ya auku nan take. Kafofin yada labarai da dama sun ce gwamnan lardin Abdullahi Ibrahim Siyam na daga cikin waɗanda suka samu raunuka sakamakon harbin bindiga.
Wani jami'i a ƙaramar hukumar Mango ya shaidawa shafin labarai Chad Info cewa aƙalla mutum huɗu ne suka mutu yayin ba ta kashin, sai kuma fursunoni 132 da suka yi nasarar tserewa. A nasa ɓangare, ministan shari'ar ƙasar Yusuf Tom ya yi kira da a riƙa tantance alƙalun kafin fitar da su. Tom ya ƙara da cewa babban alƙalin gwamnati ya isa a wurin da lamarin ya auku domin tantance yawan fursunonin da suka gudu da kuma sanin dalilan yin boran.